Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barka da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. Mai magana Al'amin Ali dan talaka ikon Allah amanan Baba Cani. Kamar yadda muka yi muku alkawari cewa a kowane lokaci za mu iya ƙoƙarin mu na ganin cewa mun tantance labari kafin mu zo mu kawo muku. Kamar yadda muke samun waɗanga rahotanni, su ne za mu tattauna. Na farko za mu tattaunawa ne akan ɓangaren abin da ya shafi wannan dutsen da ake ta cece kuce a kan shi na cewa wannan dutsen ya faɗo a ƙasar Nijar. Idan muka je a fadar shugaban ƙasa, bayan zaman da aka yi na majalisa na ministoci a ƙasar Nijar, mun samu labarin cewa an ce za a keɓe ranar 26 ga watan 7, ranar da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, za a maida ta ita ce rana ta incin kai a ƙasar Nijar. Za mu tattauna akan wannan. Idan muka leƙa a kuma ɓangare ɗaya, mun samu labarin cewa wasu matasa magoya bayan tsohuwar waccan gwamnati suna da buri da kuma buƙata su yi zanga-zanga ta lumana ta zaman lafiya a ƙasar Nijar a ranar 27 ga wannan watan 7 da muke a ciki, ba don komai ba akan abubuwa guda biyu. Na farko, ɓangaren abin da ya shafi makamai da ya kamata a ba sojawa a cikin ƙasar Nijar, sai kuma ɓangaren abin da ya shafi a sakin tsohon shugaban ƙasar Nijar cewa da Bazoum Mohamed. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da sharing, ku ci gaba da like, ku ci gaba da following din wannan tashar tamu, subscribe kenan, ba don komai ba saboda samun labaran mu idan mun zo mun kasu kai tsaye. Mai magana Alamin Ali dan talaka ikon Allah. Hukumomin ƙasar Nijar a ranar 18 ga wannan watan da muke ciki sun gudanar da zaman su na majalisar ministoci da ake lokaci zuwa bayan lokaci domin ba shugaban ƙasa shawara da kuma tattauna ɓangaren abin da ya shafi tafiya ta ƙasar Nijar. Daga biyowa baya kuma sai a yanke wasu hukunce-hukunce. To kamar yadda aka saba da cikin wannan zaman da aka yi a ranar 18 ga wannan watan da muke a ciki, an fitar da sanarwar cewa ranar 26 ga watan Yuli a duk shekara ita ce za ta kasancewa ranar samun incin ƙasar Nijar, ranar da 'yan Nijar za su fitowa su yi murna, su yi farin ciki, ba kamar irin waɗancan ranaku da Turawa suka ba mu ba, inda aka ce a ranar Juma'a da za ta zauwa a ranar 25 ga wannan watan za a tarban wannan rana ta ranar 26 da karatun Alkur'ani da addu'o'i, inda hukumomin gwamnatin ƙasar Nijar suka yi kira da babban murya zuwa ga 'yan ƙasa da a tashi da addu'o'i da karatun Alkur'ani na cewa Allah ya kawo ma ƙasar Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan kenan. A kuma ɗaya ɓangaren, wata ƙungiya mai fafutukar ganin cewa an tabbatar da adalci da kuma shari'a a cikin ƙasar Nijar ta shaida wa mahukuntar Yamai cewa suna buƙatar su gudanar da zanga-zanga ta lumana a cikin ƙasar Nijar a ranar 27 ga wannan watan da muke, watan a Yuli shekara ta 2025, ba don komai ba saboda manufa guda biyu. Manufarsu ta farko, kamar yadda suka faɗa, ita ce suna so su yi zanga-zanga na cewa da kira da babban murya a ba jami'an tsaro sojawan ƙasar Nijar makamai irin na zamani. Idan muka yi la'akari da irin makwabtan ƙasashe da muke da su, for example za mu yi ma da ƙasar Burkina Faso wacce 'yar uwanmu ce, kamar yadda muke gani ana ba sojawansu makamai na zamani da abin da ya danganci haka, amma suna nuri da cewa jami'an tsaronmu na ƙasar mu ta Nijar ana ba su makamai irin waɗanda ba na zamani ba ne ba. Ya kamata a ba su makamai isassu masu yawa da kuma makamman su zamo na zamani. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, za su yi zanga-zanga ta lumana na ganin cewa a tabbatar da cewa an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar a Mohamed Bazoum, wanda aka yi mishi juyin mulki shekara ta 2023, wanda a halin yanzu dai ana kuraren shekara 2 kenan da riƙe Mohamed Bazoum, wanda suna so su yi wannan zanga-zanga ta lumana ba ta tashin hankali ba a cikin ƙasar Nijar a Niamey, su je a wannan babban fili na faɗin albarkacin baki wanda aka yi ma 'yan Nijar, to suna buƙatar su je a wannan wuri domin su gudanar da zanga-zangar su. Wannan al'amarin dai yana da girma sosai. Ba mu san wani fata za ku yi ma waɗannan mutanen da suke so su fito su yi wannan zanga-zanga ba. Idan muka dibi zanga-zanga, ko ta lumana ce ko ba ta lumana ce ba, a ɗaya ɓangaren zanga-zangan ya kamata ba yanzu ba a yi ta. A kuma ɗaya ɓangaren na lumanan fa na zanga-zangan kuma akwai al'amari mai girma wanda muna tsoron shugabanni ne su ma hana wannan al'amari. Menene ra'ayinku game da wannan tsarin na watan ƙungiya? Sai kuma ɓangaren abin da shafi wannan dutse wanda ya faɗo daga duniyar Mars. Idan ba ku manta ba jama'a, kamar yadda muke samun labari daga masana kimiyya, Ba wannan duniyan da muke cikinta ita kaɗai ce addakwai ba, akwai duniyoyi da dama, duniyoyi da dama waɗanda ba ma ganin su a idanuwa, amma waɗanda suke da ilimi na bincike na zamani na kimiyya sun san cewa akwai duniyoyi da dama a wannan duniyan da muke, samanta, ƙasanta, wane ne, Allahu alam, sai waɗanda suke da ilimi akai. To kamar yadda aka yi bincike cewa duniyar Mars ita ce tafi kowace duniya kusanci da wannan duniyar da muke. To a shekara ta 2023 akwai wani makeken dutse wanda wannan dutsen mai girman kilogaram 25 ya faɗo ne a cikin ƙasar Nijar, a cikin Sahara, a yankin Agadas, wanda wannan dutsen an killace shi, an tattara shi, ba a san su wane ne suka tattara shi ba dai dabor na ɗaya kenan. Sannan wannan dutsen an ɗauke shi an je da shi a ƙasar Amerika bayan ya shafe lokutuka da dama ana bincike a kan shi, na gane girman shi, na gane darajar shi, na gane kimar shi da dai abin da ya danganci haka, wanda a cikin masu ba da jawabi da cewa wannan dutsen a duniya shine dutse wanda dai ya zamo lamba ɗaya wajen girma, wajen daraja. Akwai ire-iren shi da dama da suka faɗo, amma shine mafi girma a duniya wanda a hali yanzu addakwai, kuma wannan dutse an same shi ne a ƙasar Nijar. A hali yanzu wannan dutsen yana a ƙasar Amerika. Bayan ya share waɗannan lokaci, an zo za a saida shi bayan an biya haraji na ƙasar Amerika na shekarun da ya ɓata da abubuwa da dama. Kamar yadda ake kiyasta, an saida wannan dutsen kuɗin da suka kai miliyan 5 na ƙasar Amerika har da ma a ɗigo uku. Waɗanda waɗannan kuɗin, kamar yadda ake bayani, cikin jihohi takwas da muke da su a ƙasar Nijar, duk jihar da aka ɗauki waɗannan kuɗin aka bata, to wannan jiha za ta samu ta walwale daga cikin abubuwa da dama na ƙangin rayuwa da ake fama da su. Ɓangaren abin da ya shafi, idan aka ce a ɓangaren ruwa, to ƙasa in dai ruwa ne dai, waɗannan jiha dai guda idan aka bata wannan arzikin, to ta gama da matsala na ruwa. Ko abin da ya shafi matsala na asibiti ne, ko abin da ya shafi matsala na makarantu ne, ko abin da ya shafi matsala na kaza, matsala na kaza, duk dai matsala ɗaya idan aka tunkare ta da wannan kuɗin, za a magance ta a cikin wannan jiha, a cikin ƙasar Nijar gaba ɗaya. Kenan ba ƙananan kuɗaɗe ne ba, magana ake yi ta miliyoyin kuɗaɗe masu kauri. Bayan wannan rahoton ya fita, daga cikin zaman da shugabanni ne na ƙasar Nijar suka yi bayan samun wannan labari, sun ce za su mai da hankali ɓangaren a yi bincike ta yaya wannan dutsen ya fita, wa ya saida shi, ya aka yi, ina aka kwana, ina aka tashi, ɓangaren abin da ya shafi kuɗin shi. Mutane da dama sun tofa albarkacinsu game da wannan dutsen. Wasu na ganin cewa farfaganda ce dai Turawa su sake fitowa da ita, ba don komai ba saboda su haɗa hukumomin Nijar da kuma al'umma na Nijar waɗanda suke jagoranta. Inda mutane da dama suna ganin cewa waɗannan Turawan fa suna da mugun haɗarin gaske, amma dai magana daga bakin mai ita tafi daɗi. Kafar DW Hausa ta yi hira da 'yan Nijar da dama ɓangaren abin da ya shafi wannan dutsen. Za mu sa muku domin ku zo ku saurara, ku ji wannan bayanin ya ake a cikin shi.
Da muka yi muku tanadi, za ku ji cewa gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ta kafa wani kwamitin bincike kan yadda aka yi gwanjon wani dutse a Amurka ba tare da sanin hukumomin ƙasar ba, da ake zargin ya faɗo daga sararin samaniya zuwa cikin ƙasar ta Nijar.
A ranar Laraba da ta gabata ce dai aka yi wantaran wannan dutse mai daraja a birnin New York na ƙasar Amurka, inda aka sayar da shi a kuɗi tsaba sama da miliyan 5 na dalar Amurka, kwatankwacin miliyan 2,800 na kuɗin sefa. Bayanai sun nuna da cewa an tsinto dutsen ne a cikin dajin Sahara jihar Agadas ta Jamhuriyar Nijar a ranar 16 ga watan Nuwamban 2023. Sai dai an fice da shi daga cikin ƙasar ta Nijar ba tare da gwamnati tana da masaniya a kai ba har sai a lokacin shirin wantarar nasa a ƙasar Amurka. Akan haka ne a yanzu ta kafa wani kwamiti wanda ya ƙunshi ma'aikatan ministan ma'adanai da na ilimi mai zurfi da ma'aikatar cikin gida da kuma ta shari'a domin gudanar da binciken gano abubuwan kabili da ba'adi da suka wakana a cikin wannan badakala. Kuma Malam Bana Ibrahim, dan majalisar mashawarta ta ƙasar Nijar ta CCR, ya ce bankaɗo wannan badakala na ƙara tabbatar da zargin da Nijar ta jima tana yi wa Turawa da ke zuwa a wannan yanki na ƙasar Nijar.
To wani abu ya tabbatar da dakarun ƙasashen waje wanda sun ka yada zango a cikin ƙasarmu shekaru da sun ka shige, abin da ya kawo su ba yaƙi da ta'addanci ba ne. Dama a shine su mallaki dukiyar ƙasashenmu. To yanzu ya kamata gwamnati kar ta tsaya da kafa kwamitin nan, mu shigar da ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Union Africaine Na ganin cewa duk dukiyar da an ka ɗauka an ka hutar da ita ba da hanya wanda ya dace ba, ya kamata wa'anda sun kai a musu wa hukunci kuma a tilasta musu su maida ma ƙasarmu dukiyarta.
To komi dokokin Nijar suka tanada a game da irin waɗannan kayayyaki da ka iya rikitowa daga wata duniya zuwa cikin ƙasar Nijar? Malam Aisami Ciroma masanin dokoki ne a ƙasar Nijar.
Gaskiya babu wata doka musamman wadda ke kula da irin wannan ɓaraguzai wanda ya taho daga wata duniya can ya faɗo a ƙasar Nijar. Kenan kaga su da kansu Amurkawa sun yi amfani ne da wannan, sun ɗauke shi sun tafi da shi, yanzu kuma da ɗaya zama nasu. Sai dai abin da ni ke gani, a ƙasar Nijar tana iya tattauna da ƙasar Amurka ta tambayi a bata wani ɗan kaso a cikin wannan kuɗaɗe.
To sai dai Dokta Muhammadu Alasan, masanin ilimin binciken kayan tarihi, ya ce akwai buƙatar Nijar ta gaggauta samar da doka ta tsara aikin binciken kayan tarihi masu daraja a ƙasar, musamman ma a cikin jihar Agadez.
Ya kamata gwamnati a sa dokoki wanda duwatsu irin wannan in an samo su sai amfani garin da aka samo su daban. Dokoki wanda baki wanda musamman za su rinka zuwa a cikin hayya ta ka'ida ta gaske, wadda za su rinka zuwa suna neman takardu, ana yin prospection tare da masana Nijar.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga sakamakon da wannan bincike zai bayar, domin kuwa ko a watan Yulin 2021 wani bakin dutse da ake kyauta zaton na wata duniyar ne da ya rikito zuwa ƙauyen Aikawa na ƙaramar hukumar Gazawa cikin jihar Maraɗin jamhuriyar Nijar. An kafa wani kwamiti domin gudanar da bincike a kai, amma har kawo yanzu shiru kake ji tamkar an shuka dusa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Duka duka dai masu kallon mu da sauraron mu, a daidai nan ne muka zo ƙarshen wannan shirin namu. Muna fatan Allah ya ba ƙasar Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kada ku manta ku ci gaba da sharing da following da kuma rubuta ra'ayoyinku a cikin wannan tashan tamu mai suna Alamin Ali. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance l'État du Sahel, Mali, Niger, Burkina Faso. Ahla tahiyya likum, rabbi yahfazkum jami'an, yatikum as-sahha wal afiya. Vive le Niger.